Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajin wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirin. To insha Allah, kamar yadda aka sani, muna cikin batu akan abin da ya shafi a Khadija radiyallahu ta'ala anha, inji mai littafi fi Shi'ibil Hisari. Nake tsammanin yau kilan mu dan daure a ƙarasa wannan fi Shi'ibil Hisari din. Yake cewa in mun lura muna shafi na 54 ko? To tsakiya za a dawo. Tsakiya akwai ya shu'uru zawu Khadija ko? Yawwa, makusantan Khadija suna tasirantuwa, ma'ana suna jin rashin daɗin abin da yake take ciki na mihinatiha wa alamiha. Na'am, eh, misali wai nan muka yada zango ko? Yau za mu tashi wasafa ibn al-athir al-hisar al-athim bi qawlihi. Lalle kuna biye da mu. Ibn Athir, akwai Ibn Kasir, akwai Ibn Athir. To wannan Ibn Athir ne shine mai tha'un, ya ce ya siffanta al-hisar, wannan tsarewa da aka yi, al-athim na rashin imani. An lura, kamar misali wanda ya tsarewa saban Allah yayi, saboda menene? Ba kan ka'ida wanda aka tsare din bai kamata a ce an tsare su ba. Shine hisar al-athim bi qawlihi, da faɗin sa, ya kwatanta wannan mugun tsarewa da aka yi musu ta cutarwa da faɗin sa cewa fa aqamu ala zalika sinina a ko sintaini, suka tsayo a nan tsawon shekara 2, au thalathan, ko kuma mafi shaharar ruwaya shekara 3 suka yi, hatta jahadu abin nan, hatta jahadu ko Allah ya sila ila ahadin minhum shay'un illa sirran. Sai da ya zama tana cewa su Banu Qurayshawan nan suka yi iyawarsu cewa Allah ya sila ila ahadin minhum shay'un illa sirran, cewa ba wani abu da zai je wajen wani daga cikin waɗannan da ake tsare da su tun da ya kan Muhammadu Rasulullah zuwa mabiyansa da kuma iyayensa ɗin da matarsa. To sai ya zama tana cewa an tsare, wani abu zai je musu ba illa sirrin, sai a ɓoye. Wa zakaru a Aba Jahal, haka ne? Wa zakaru anna Aba Jahalin, an ambata cewa ko wa zukiru, an ambaci cewa Aba Jahalin laqiya Hakim bin Hizam. Aba Jahal ya haɗu da Hakim ɗan Hizam bin Khuwailid, ɗan Khuwailid. Kaga Hizamun ɗin ya zamo ɗan uwa ne a wajen Sayyida Khadija. Hakimu bin Hizamun, shi kuma Hizamun ɗin Ibn Khuwailid. To shi Hakimu ɗin ne Abu Jahal ya haɗu da shi. Wa ma'ahu qamahun, yana tare da alkama. Yuridu bihi ammatahu, yana nufin zai kai wa ammarsa, ma'ana 'yar uwan babansa Khadija, Sayyida Khadija. Wa hiya inda Rasulullah, tana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi shi'bi, a cikin shi'bil hisari ɗin. Fata allaka bihi, sai Abu Jahal ɗin nan ya ci masa kwala. Fata allaka ko fata annaka, ya riƙe shi gam, sai ya ce masa, waƙala, ya ce abin nan, wallahi la tabrah hatta afdhuka, wallahi ba za ka bar nan ba sai na kunyata ka, in ji Abu Jahal. Ya riƙe shi gam ya ce wallahi ba za ka matsa daga nan ba sai na kunyata ka, sai na bincike ka. Fa ja'a Abul Bukhtari, daga ciki akwai wanda ake ce masa Abul Bukhtari, shi kuma sunansa ya zo Ibn Hisham. Abul Bukhtari dan Hisham ya zo, faƙala, sai ce malaka walahu, ina ruwanka da shi? Ma'ana malaka walahu, me ya haɗa ka da shi? Misali, kin gani ko? Yake cewa inda hu ta'amun, abinci ne fa a wajensa, li'ammatihi, yana so ya kai wa uwar babansa. To ina ruwanka? A fatamna'ahu an ya hamilahu ilayha, za ka hana shi ya rinka ɗauka abu yana kai mata ne? Shi ma fa yana daga cikin dakarun Madina din. Khalli sabilahu, ya ce ka bashi guri ya wuce, shine khalli sabilahu, ba shi guri ya wuce, ka bashi hanya. Fa aba Abu Jahalu, Abu Jahal sai ya ki, sai ya ce cewa fanala minhu, sai wannan mutumin ya cafke shi. Fa darabahu Abul Bukhtari, Abul Bukhtari ya dake shi bili hal jamal, da bulala dukan raƙumi ko da baibayin raƙumi. Lahal jamal, ta gani ko? Abin da ake wa raƙumi da baibayi da shi shine ake kiranta da, ko a haka ma akwai kaba da ake kiranta da kabar raƙuma. An lura, wadda aka tafi da ta bambanta da kaba ordinary da aka saba da ita.
To lahal jamal ita ce abun dukan raƙumi. An lura? Ya ce fashajja watsa'ahu abin nan. Haka yake? Kuna bina? E, fashajjahu. An lura? Sai ya zama tana cewa ya dake shi da shi kuma ya jin masa. Shine fashajjahu. Wa wata'ahu wa abin nan ya kuma kaman take shi waɗa'an shadida. Ya yi masa duka, ya ji masa, sannan ya jikata shi jikatawa sosai. Sai yake cewa waɗa'an shadidan ko ya ce wa Hamza yanzuru ilaihim, sayyidina Hamza lokacin yana kallon su, wahum yakrahuna an yablagun nabi, suna kyamar abin ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zalika wannan abun. Yace menene? Fa yashmit bihim huwa wal muslimuna, da shi da musulmi sai a yi musu shammaci, ma'ana in abin ya je wajen su sai shi annabin da musulmi su haɗu su rinka yi musu wai izgiri a tunaninsu cewa za su ce to ai gashi nan kun hana a kawo mana abinci amma gashi ya zo. Wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya da'un nas, a haka manzon Allah yake kiran jama'a sirran a ɓoye, au jaharan ko a fi wa jaharan da fili da ɓoye. Wal wahayu mutatabi'un ilaihi, wahayi kuma mutatabi'un yana bibiye bayan ɗaya bayan ɗaya, one by one, shi ake nufi da mutatabi'in, mutatabi'un. Allura sai yake cewa abin nan fa baqu kadhalika thalatha sinina, a haka suka zauna tsawon shekaru 3. Kafi ya kawo fi tarikh juz'i na 3 shafi na 70 ay 80 77 zuwa 80 da 87 zuwa 88. Wa hakaza ta'ishu Khadija, a haka sai da Khadija ta rayu thalatha sanawatin shekaru 3 fi shi'ib al-hisara, wannan unguwa da aka sa musu takunkumi, ila jambi Rasulullah, tana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, tawasihi, tana daidaito da shi fi bimaliha wa nafsiha, da dukiyarta da kuma kashin kanta. Abin da ya hau kan annabi zai yi sai ta yi a madadinsa, da dukiyarta da komai, duk abin da aka buƙata in manzon Allah ya ce zai sai da ta yi. Shine tawasihi, muwasati, abin da wannan zai sai ka ce a bari in yi ba matsala. Haka ta dinga yi da dukiyarta da kuma abin da ya shafi jikinta. In zai miƙe komai annabi zai tashi ya yi, abin da ya shafe shi ne, kayansa ne zai gyara, menene, abinci ne, komai sai da aka sai ta tashi ta ce ita ce za ta yi, ba ta bar manzon Allah ya tashi yi. Ka gani ko? Zaujatun wafiya, mace ce mai cika alkawari, mukhlisatin, kuma mai tsarkin imani ga Allah shi shi kadai. Kuma laqad yake cewa ahabbat rasulullah, haƙiƙa ta so manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, sadiqatan, mai gaskiyar soyayya ta gaske, wafiyatan, mai cika alkawari da gaske. Wa amanat bihi wa badalat malaha fi sabilil da'wa, ta yi imani da shi kuma ta bayar da dukiyarta ta ci da ita a tafarkin kira da manzon Allah yake min qabl, tun kafin a ya zamanta na cewa an yi wannan abubuwan su zo da kuma ma'ana dai ta riga kowa awwalan min qabl. Laqad kana ansaru da'awa thalasa, haƙiƙa mataimakan da'awan manzon Allah mutum uku ne. Wa ya ce Aba Talib alladhi waffara al-himaya, akwai Abu Talib wanda ya faifaye, ma'ana ya kai mutuƙa wajen himaya, baiwa manzon Allah kariya, himayatul ijtima'iyya, ba shi tsaro a cikin a zamantakewar Makka lidda'awa, saboda kira. Ka gani ko duk wannan abu da aka rinka haɗawa a cikin ijtima'iyya na Makka, sai dai Abi Talib shine ya kai iyawa, da ba dan Allah ya amfani da shi ba to da abun ba zai yiwu ba. Wa Khadijatu allati waffara ko waffarat almal lin nusra Muhammadin da kuma Khadija, sai da Khadija salamu alaiha, wadda ita ma ta yi mutuƙar ba da gudunmawa da dukiya ita kuma. An lura wancan tsaro, wannan dukiya, duk abin da ake buƙata. Ka san ko hatta al'amarin da ya shafi tsaro yana buƙatar kuɗi. Yawwa, in za a duk inda ya amfani da kuɗi gurin da za a zo a karɓa salamun lahi alaiha. Sai yake cewa linisrati Muhammadin, saboda baiwa manzon Allah taimakawa annabi Muhammadu. Summa sabaka Aliyin, sannan Imam Ali shi kuma ya rigaya, ya rigan gaba, ma'ana ya rigayi kowa. An aka yi musabaka mutum ya na ɗaya, ko ana ce ya ci musabaka ko to sabaka Imam Ali ya yi na ɗaya, alladhi khadha al-hurub, wanda ya kutsa ya ƙoƙi kullaha, duk ba wani ƙomi da aka yi ba Imam Ali a wajen. Ka gani ko babu shi.
Fan tasara al-islam, ya taimaki musulunci bi sabqi Ali. Musulunci ya sami taimako ta ɓangaren sabaka ta Imam Ali. Ma'ana in ba ana zuwa a masabaka ta 'yan ƙwallo ba da ta 'yan makaranta da waye, ya sunan makaranta da ta ɗaya kawai ta cinye ko? To wannan sabiki din da cinyewa Imam Ali, duk inda aka je a kwama shine manzo Allah ne yake ɗauke tuta. Duk inda za a je kwami, in dai da Ali a cikin wannan rundunar, to manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shi yake zuwa da tutan nasara. Wa mala Khadija, da kuma dukiyar Sayyida Khadija, wa himayata Abi Talib, da tsaro na Sayyidi Abi Talib. Wa ulaika ansarun nabi Muhammadin, wannan su ne mataimaka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam fil mihnati, a halin wahala, wa aunihi, su ne kuma gudunmawansa fi sa'atil usrati, a lokacin kunci, arrahiba, wanda ake jin tsoro, arrahiba, rahiba, wa iyaya farhabun, ku ji tsoro na ni kadai in ji Allah. To arrahib, lokacin da ake zaman ɗarɗar, duk su ne suke kula da al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna jihada Khadija, haƙiƙa jihadin da sai da Khadija ta yi, wa wafa'iha, da kuma cikawa annabi da ta yi na alƙawari, wa tahammuliha, da kuma dauriyarta, shine tahammuli na duk abin da ya zo na wahalhalu. Ya ce lahuwa darasun, wallahi tallahi darasi ne lil mar'atin lati ta'i qimata, ga matar da ta kiyaye kimanta, matar da ta san darajar kanta. To wannan al'amarin na sai da Khadijatul Kubra salamullahi alaiha darasi ne abin da ya shafi a gare ta. Wa dauruha fil hayati, da kuma gudunmawarta abin da ya shafi kasan Bahaushe yana cewa rawar da ta taka ko. To sam da yawa su sai sukan ce sufantawa ne ya taka rawa, kamar a ce Imam Ali ya taka rawa gani sai da ta taka. To dan dai Hausa ce, ba san me za mu ce ba. To ta ba da gudunmawa, ta mutuƙar ba da gudunmawa, shikenan. To shine daur da dauraha fil hayati, da gudunmawar da ta ba da a rayuwa. Laqad ashat Khadija salamullahi alaiha, sai da ta rayu min ajalil mubadi'i, saboda ta rayu ne domin kafa foundation, shine mubadi'i. Ba akwai abin da ake cewa mubadi'il Arabiya ba? Yawa, da kuma makaranta in an ce ibtida'iyya ce ko thanawiya. Menene ibtida'iyya? Na'am, ibtida'iyya makaranta, ya primary ko? To kaga ibtida'iyya kenan. To shine abin da ake taɗi, abin da ake fara. To ta rayu ne domin abin da ya shafi mubadi, domin kafa foundation na musulunci. Wa matat min ajlihi, haka kuma ta ba da ta shahada saboda wannan kafa foundation ɗin musulunci. Da ba dan Sayyida Khadija ba a dukiya, da ba dan Abu Talib ba a ba da tsaro, da ba dan Imam Ali ba a ba da abin da ya shafi komi da walwala takobi, to da wannan addini yanzu bai zo mana ba. To da haka aka kafa shi, da Sayyidi Abi Talib, Sayyida Khadija Kubra suka yi shahada tun kafin hijira salamullahi alaihima. Yace fa kanat abin da ya shafi mithalul mar'a al-muslima, ta kasance ita ce abin kwafa buga misali ga mace musulma. In dai mace musulma ce, to ba ta da abun kwafa misali in ba sai da Khadija Kubra ba, sai kuma yadda ta haifa bayan zaman su da manzon Allah, wato sai da Zahra salam. Su biyun nan su kadai su ne mataye abin koyi ga maza da mata. Wa qudwatuha fil hayati, kuma ita ce qudwa daga ƙa'id ne, ita ce jagorar mace a cikin rayuwa, madogara. Wa mawqi'i Khadija fid da'awa, matsayin sai da Khadijatul Kubra salamullahi alaiha a cikin kira na manzon Allah wa tarihin Islami a cikin ta da kuma tarihin musulunci ka cokaf, wa hayatun nabi, da rayuwar Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace tawaddih lana bi jala'i qimatil mar'a, za ta buɗe mana bi jala'i, ta hanyar haska mana qimatul mad'a, ko allura ƙimar mace. Rayuwar sai da Khadijatul Kubra salamu alaiha cikin musulunci da abin da ta ba da gudunmawa ga manzon Allah, wannan yana mana nuni akan kima ta ya mace fil islam a cikin musulunci, wa dauruha, da gudunmawar da za ta ba da fi bina'il mujtami'i, wajen gina mujtama. Mujtama'an nan ta gari ce, ta al'umma, unguwa ce, ta gida ce, abin da ya shafi ƙasa ce, mace tana da gudunmawar da za ta ba da. Yanzu alal misali, yanzu ku duba Hajiya Naja ko Naja ato wa ake cewa Bala ko Muhammad take. To ku duba abin da take a wannan daurin da ake yi, wani namijin ma bai yi ba, ko a malamai, irin yadda take fetse zaluncin azzaluman Najeriya da munafuncin malamai, la'anatullahi alaihim. An lura? To abin da Naja take, kaga Daurin da ta ba da yana abun kofi ne. To wannan ba komai ba ne ba, makarantar sai da Khadijatul Kubra ta shiga ta koya. A gani ko? Lalle. To insha Allah wannan ya ce wa musharakati harrajul, da kuma gogoriyo da tai da maza fi tahammulil abin da ya shafi mas'uliyat, ta ɓangaren abin da ya shafi ɗaukar tahammulin mas'uliyat al-kubra mai girma fil hayati a rayuwa. Misali, wane ne mai riƙe gida da ci da sha da sutura da waye? Ba miji ba? To sai ya zama sai da aka riƙe manzon Allah ba bai da shi ba ne da zai mata. Idan yayi sai ta masa, in yi mata ɗinki kala 10 sai ta yi masa 20. An lura? In yi mata 5,000 sai ta bashi 10,000. Haka haka, an lura, haka aka rinka ita. Shine muwazati da ta rinka yi da gogoriyo da namiji a abin da ya kamata shi ya kamata yi sai ta yi. Salamun alaiha. To mun gode Allah ta'ala da ya azurta mu da wannan baiwa Allah, ya kuma sa mu amfana da abin da muke ji da muke gani dangane da abin da ya shafi ita, ya ba mu juriya da kariya daga sharrin masharranta da tsafin matsafa da makirjin mamakirta. Wasafa bin al-Athir, Ibn Asir ya siffanta al-hisar al-athim, nan mummunan tsaro da aka yi musu na rashin imani shine al-athim, bi qawlihi da faɗin sa, fa aqamu sun tsayu ala zalika bisa haka sintaini shekaru 2 aw thalathan ko in ce muku shekara 3, hatta jahadu, sai da ya zamanta na cewa su kafiran Quraysha suka yi iyawansu Allah ya sila ila ahadin minhum, na cewa kada wani abu ya je wajen ɗaya daga cikin su illa sirran, in ba a ɓoye ba. Na biyu da zama haka na fassara. To hatta jahadu na cewa har sai da ta sha wahala, suka sha wahala. Dan me? Ai Allah ya sila ila ahadin minhum shay'un illa sirran, wani abu bai zuwa kowa wajen su sai a ɓoye. Wannan ma fuskar fassara ce za a ɗauke ta haka cewa sun sha wahala dalilin da ba abin da yake iya zuwa wani a daga cikin su sai a ɓoye. Wa zakaru ko wa zukiru, an ambaci anna aba jahalin, cewa Abu Jahal laqiya a Hakimu bin Hizam, ya haɗu da Hakimu ɗan Hizam bin Khuwailid ɗan Khuwailid, Hizam ɗan Khuwailid kenan. Yace wa ma'ahu qamhun, yana tare da abin da ya shafi qamha, a me take alkama. Kaga ba washe alqamhatu, ba washe ce alkama, yawwa ya dan gyara ba ruwan sa kawai, ya ce alkama. To shine to alqamha, ya ce sai ya haɗu da shi yana da ɗauke da alkama. Yawwa, kamar yanzu a ce an ga mutum da shinkafa kwano 1 ko 2 zai je gyalle su lokacin da ake kwami. An lura? Sai wani haɗu da shi ce sai ya zubar da ita. An lura? A ɓoye take ce sai na caje ka. To shine ya ce, to sai ya ce masa abin nan yuridu bihi ammatahu, yana nufin zai kai wa ammarsa yar uwar babansa Khadija, sai da Khadija al-Kubra salamu alaiha. Wa hiya inda Rasulullahi, ita tana can tare da manzon Allah a tsare sallallahu alaihi wa sallam fi shi'bi, a cikin shi'bil hisari. Fata allaka bihi, sai ya ci mai kwala ko ya rukume shi, duk wannan abin yayi, sai ya rukume shi. Wa qala, sai ya ce masa wallahi, kaji wai rantsuwa yake fa, wai da Allah, wallahi na nan da Allah, la tabrah, ba za ka bar nan ba hatta ufaddihuka, sai na kunyata ka, sai na caje ka, sai na sacin ɗinka. Duk ya ɗauki wannan abun sacin. To sai ne sai faja Abul Bukhtari, Abul Bukhtari sai zo ya same shi da Abu Jahl suna tsaye suna wannan Ibn Hisham. Abul Bukhtari Ibn Hisham sai ce fa qala, sai ce malaka walahu, ina ruwanka da shi, ko me ya haɗa ka da shi? An lura? Ya ce kuma ba haka ne shikenan. Ya ce inda hu ta'amun li'ammatihi, abinci ne a wajensa zai kai wa uwar babansa. Afatamna'ahu an yahmilahu ilai, kana so ka hana shi ne ya kai mata? Khalli sabilahu, ka bashi hanya ya wuce. Fa aba Abu Jahalu, Abu Jahal sai ya ki. Qala minhu, a fanala minhu, sai shi kuma ya rukume shi nan ma fanala minhu. Fadarabahu Abul Bukhtari bil hal jamal, Abul Bukhtari ya dake shi da abun bugun raƙumi. Fashajjahu, ya jin masa. Wa wata'ahu wata'an shadidan, ya jigata shi jigatawa ta gaske. Wa Hamzatu yanzuru ilaihim, lokacin sayyidina Hamza yana kallon su. Wa hum yakrahuna an yabliga annabi sallallahu alaihi, suna jin haushin abu ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zalika wannan abun. Fa suna jin haushin kan hakan ya je wajen manzon Allah. Fa yashtuma bihim, si musu dariya. Huwa shi manzon Allah wal muslimi da musulmi, me zai je wajen su? Abincin na ɗaya. Sannan aka ce kuka sheka la'anatullahi alaihi ya zane buratai. In muka ji labari ya a gyalle su a ce ana yin wannan ko?
Sai aka ce aku ba shiga, ya zare bindiga ya ce zan fasa kanka in muka daina wannan abun ba. Kan muka ji labari ya za mu ji daɗi. To nan ma suna bakin ciki kada wannan labarin ya ji an ce wai akan Annabi Muhammadu Abul Bukhtari da Abu Jahal yanzu su ne Abul Bukhtari ya zane Abu Jahal.
Oh, tare suke shi ma yana.
Tare suke, shi ma yana tare da su duk cikin abin da ka san. Kuma har yanzu ina haka tana faruwa. A wani lokacin zaka jami'an tsaro in rashin imanin wani yayi yawa, sai ka ji wani yana cewa kaza kar kai kaza, in kai kaza wallahi zan maka kaza. An lura? To yawwa, musamman shine na sama da shi.
Dama in a saman shi yake.
To irin wannan abubuwan haka da yake faruwa. Kamar wani soja daga cikin sojojin da aka yi operation ɗin Gyalle su da su ko da ya je babban kwamandan da yake jagoranta yanzu ya daɗe a jahannama, ya jagoranci operation ɗin Gyalle su. Wannan soja ne da kansa yake bani labari, sai yake cewa lokacin da shi wannan kwamandan ya taho unguwar inda aka ajiye patients masu raunuka wanda ba su ƙarasa mutuwa ba, shi wannan braza ne, to yana wajen tsaye. In ma dai ba braza ya yi aikin da ya kamata ne a ce haka yi. Sai ya ji kwamandan ya to, sai yake cewa da yan uwa na ciki masu rauni, da Allah jama'a, duk wanda ya san bai ƙarasa mutuwa ba to ya lif, in ma ba jini a jikinka gogi jinin wajen ka goga a jikin kuma kar ku rinƙa motsi, ga ogan mu nan in ya zo ƙone ku zai. Can da ya shiru sai ya duba wata sissa ce, hajiya ya haƙuri zo nan. Sai ta zo ya ce kwanta a nan ki da ciki. Ta kwanta ta yi da ciki, sai hau gadon bayan ta ya tsaye kukin da bindiga. Da ya tsaye kukin da bindiga shine sai wannan kwamandan nasu ya to suna ihu da yaran sa marasa imani masu ƙona jama'a. Da ya zo ya tadda shi akan wannan sissa a tsaye da bindiga ya yi kukin, kawai hannu ya daga ya taki kafaɗa sai ya da kaya girgiza ce shagewa ne aiki yana kyau, sai ya fita ya yi gaba. Kun lura? To shine da ya fita sai ya sauka daga kan ita wannan sissa ce hajiya ki haƙuri, da ba haka ne ba wannan ba shi da imani ƙone ku zai. To ya kuka gani? Kaga Abul Bukhtari kenan shi ma ko? To shi ma Abul Bukhtari haka yawa Abu Jahil. To irin wannan ne inda wannan kwamandan ya zo in ya ce zai wani abu akasi, shi ma komai zai iya faruwa. Kila ma ya amfani da bindigarsa kawai sai dai a ce wani ya harbe wani, kuma sha za su yi mu ne, sha za su yi ƴan shi'a ne suka kashe mana soja ɗaya. Abu ai ba ma sun ɗauko gawar da ta yi wata 3 da gisa sun ce wai malam Zakzaky ne ya kashe ta. Kai Allah ya isa, wannan mutane in ka siffanta sama da dabbobi ka cuci dabbobi. To shine, to yanzu ina ne muka yada zango? Wa haka za ta shi ko na
Za mu tashi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
yawa wa Rasulullah sallallahu alaihi annabi Muhammad tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi yadda unna sai yana kiran mutane sirran wa jaharan, fili da ɓoye. Wal wahyu mutatabi'un bihi ilaihi, kai wahayi yana zuwan masa ɗaya bayan ɗaya. Fa yaqulu ko fa baqau kaza fa baqu kadhalika, suka wanzu a haka thalatha sinina, shekaru 3. Wa haka za ta ishu Khadija, haka nan sai da ta rayu thalatha sanawatin, shekaru 3 fi shi'ib hisara, a wannan unguwa ta tsaro, ila jambi Rasulillah, tana tare da manzon Allah, tawasihi, tana muwasati da shi kan cewa abin da shi ne zai yi sai ta yi, bimaliha da dukiyarta, wa nafsiha, inda jiki ne ta yi da jikinta. Zaujatan wafiya, wannan ita an mace mai cika wadda ta kai ƙarshe a wajen soyayya shine wafiya, mukhlisatin, mai tsarkin soyayya. Laqad ahabbat Rasulallah, haƙiƙa sai da aka kurba ta so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sadiqatan, mai gaskiyar soyayya, wafiyatan, mai cika alƙawarin soyayya, wa amanar bihi, ta imani da shi, wa badalat malaha fi sabilid da'wa, ta ba da dukiyarta, ta yi bonanza. Ina jin bature shi ma nan wa badalat ɗin nan daga nan shi kuma bature yake cewa bonanza, shi kuma mai gwan ce balanza, ya ce bonanza, bonanza. Wa bazalat malaha, ita ma ta yi bonanza dukiyarta fi sabilid da'awa, a tafarkin abin da ya shafi isar da saƙo fi min qabl, tun kafin kowa ya fara. Duk wani mai infaki a gunta ya koya. Ko yanzu aka ce infaki jama'a, in kai sai da Khadija Kubra tana da abin da ya shafi a kamasho, a man dalla alal khairi ka fa'ilihi. An lura? To har yanzu laqad kana ansaru da'awa thalasa, haqiqa ansaru da'awa mataimakan wannan da'awa ta manzon Allah thalathatun, mutum uku ne. Waye da waye? Ce aba talibin da Aba Talib alladhi waffara alhimaya, wanda ya kai iya iyaka wajen ba da kariya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi, himayatul ijtima'iyya lid-da'wa, ya ba da tsaro akan abin da ya shafi zamantakewar kamar a ce ƙasa ta Makka a lokacin nan, shine kwamandan ba da tsaro. Duk wani wanda zai ba da taimako sai dai Aba Talib ya bashi duti, ya ce to tsaya mana a nan, kai can, kai tsaya can. An lura? To shine Wa Khadija salamullahi alaiha allati waffarat almal, da kuma Khadija wadda ta ita kuma ta faifaye duk abin da ake buƙata a yi a dukiya da dukiya a da'awa, ita kuma ita ce ta yi wannan abubuwan li nusrati Muhammadin, saboda bai annabi Muhammadu taimako sallallahu alaihi wa sallam. Summa sabaka Ali, sannan Imam da sabaka Ali, rigaye na Imam Ali ko zarra ta Imam Ali. Sabak shine wanda bai da abokin kwamin da ya taba ka da shi, shine sabak, wanda an yi musabaka mutum ya cinye shi ake cewa. To sabaka Ali, fifiko ko rata ta Imam Ali alaihi salatu wassalam, alladhi khadha al-hurub, wanda ya kutsa duk wani yaƙoƙi kullaha gaba ɗaya. Fantasara al-islam, ya taimaki musulunci bi sabqi Ali. Fantasara al-islamu, musulunci ya samu nasara bi sabqi Ali, saboda wannan gwarzantaka ta cinye duk wani kofi da aka sa a fagen fama na Imam Ali. To shine ya taimaki musulunci ya samu nasara da wannan. Wa malu Khadija, da dukiyar Khadija, wa himayatu Abi Talib, da ba da kariya ta Sayyidi Abi Talib salamullahi alaihim. Wa ulaika ansarul nabi, wa'annan su mataimaka manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama a filmihina, a lokacin wahala. Wa abin nan, wa aunihi, su ne gudunmawarsa. Muna cewa iyaka na budu iyaka nasta'inu, i'ana. To wa aunihi, da gudunmawa na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Allah ya masa fi sa'atil usri, a lokacin kunci arrahibu, da ake zaman ɗarɗar, ana cikin kunci ana zaman ɗarɗar, amma bai gushe ba yana kai komo wajen bai manzon Allah kariya Sayyidi Abi Talib. Inna jihada Khadija wa wafa'iha, jihadin Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha da cika alƙawarinta, wa tahammulaha, da kuma tahammuli, juriya na daure duk wani abu da ya zo, a ce lahuwa darasun billahi alladhi, darasi ne lil mar'ati allati ta'i qimataha, ga matar da ta san mutuncin kanta, shine ta'i qimataha. Linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Allura to wa ta'i qimataha, matar da ta san kimar kanta da mutuncin kanta, kuma wa dauruha fil hayat, da ba da gudunmuwar da ta yi a rayuwa. Laqad ashat, sai da Khadija Kubra haƙiƙa ta rayu Khadija min ajalil mubadi'i, saboda kafa foundation, wa matat min ajlihi, ta yi shahada a ƙarƙashin kafa foundation na musulunci. Ita ce foundation a komai da ita da Sayyidi Abi Talib salamullahi alaihi. Har yanzu akan ginin su aka ɗora, kuma foundation ɗin ya haɗu. An gani ko? Yawwa, to shine sai yake cewa abin nan, menene ɗayan ma ku ƙara duba mani ko? Na'am. Wa kanar mene? Yawa, shi ne wa matar min ajli zalika, ta shahada saboda haka. Fa kanat mithalun, ta kasance misalul mar'a, abun kwafi ga mace almusulma, musulma, duk mace musulma ko mai neman yancin kanta, da sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha za ta yi koyi. Wa qudwatuha fil hayat, ta zama jagoran mace a rayuwa. Wa mawqifi ko wa mawqifi Khadija Kubra, matsayi na Sayyida Khadija Kubra fi da'awa, a cikin da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa tarikul islam, da tarihin musulunci, wa hayatun nabi, da rayuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yace tawadduha, tana buɗa mana li abin lana, tana buɗi a ganin bijala'i, ta hanyar yaye mana ƙimatul mar'ati fil Islami. Ka gani ko? Ta haska mana saboda ta yaye mana ƙimar ya mace, mu ganta mu gane me ƙimar ya mace fil islam, musulunci. Wa dauruha kuma fi bina'il mujtama, da kuma gudunmuwar da mace za ta iya badawa a wajen abin da ya shafi ginin mujtama, wa musharakati har rajul, da kuma gogoriyo da take da mazaje ko miji mace ko fi tahammulil mas'uliyat, ta ɗaukan mas'uliyatul kubra babba fil hayati, a cikin rayuwa. Wannan ita ce Sayyida Khadijatul Kubra, mahaifiyar Fatimatu Zahra, matar Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. To wannan shine batu akan al'amarin Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. To da yake ban sani ba, ƙarfe 2 ta wuce ko ƙarfe 1:30 ma bata karasa ba kenan. Akwai abin da ya shafi al'amarin ma'atim na Abi Abdullahi Hussein salamullahi alaihi, muna iya ɗan taɓawa kaɗan ko a bashi a taɓa ko? To asabatu ansarul Khadija Gunam, akwai tambaya a karatu kenan. Na'am.
Kamar Wajen ne shi ba a tsare da shi ba ko dai yana gurin ne
Shi bai musulunta ba lokacin. Kin ga ai duk bayan an gama wa'annan abubuwan ne wasu abubuwa suka biyo baya da kwame-kwame da aka fara, sannan daga baya ai yayi imani ko? To shi lokacin shi ma ba yana tare da annabi ba ne, amma dai yana ganin abin da yake faruwa. In kes na ɗaya kenan. Ta iya biya kuma shi yayansa ne ya ba shi aiki.
Na'am.
Waye yayansa?
Manzo sallallahu alaihi wasallam. Imam Ali.
Ai shi dan uwan baban manzon Allah ne. Wan mahaifin manzon Allah ne shi Hamza. Kun lura?
Sai na Abu Talib.
Sai dai Abu Talib ne ya ba shi nasa position ɗin da zai tsaya a kai.
Na'am.
An lura? Wane da wannan ko? To ta iya wannan aikin da aka bashi kenan, shi kuma ya zama sa cikin abin gannan. Yanzu kamar wannan bawan Allah ko? Ana wani abu dan ma dai yana ɗan gemu. A ce ga wasu can yan caku an aiko su za su zo su yaƙi har aka ce kawai raɓa eh kaɗan mazi a cikin su. An lura? Da ya samu wani babban naɗi ya yi ya riƙe, sai ka ji ana masta wani ja ɗaya mana. An lura? To shi ne kaga ire-iren waɗannan abubuwan shi ne. To ka san akwai wanda aiki ake ba su. To sai dai Hamza salamun alaihi ma zai zama tana cewa a wannan ne. Amma batun jin tsoro ɗin na kan labari ya je wa annabi Muhammadu ko? To inda ba dan shi ɗin mai aka ji, duk da annabi Muhammadu ana gaya masa ta wahayi ko? Mun ga abin da ya faru da mutuwar mutanen da suke tsare da su ɗin da batun gara da ta cinye takardar alƙawarin. Kaga ai Jibril ne ya zo ya gaya manzon Allah. To wannan ɗan leƙen asiri kenan na mala'iku. Amma shi kansa sai dai Hamza ɗin ka sani da daddare in ya tattaro sako ya rubuto, kaga sai ya biyo dare ya kawo ya bai annabi Muhammad ya ce mutanen ka yau ga abin da ya faru. An lura? To sirran wajaharan kenan. To wannan alal aƙalla shine abin da ya faru dangane da abin da ya shafi abin nan Sayyida Khadijatul Kubra. Shikenan tambayar a fagen karatun? To shikenan, yanzu za mu taɓa wani ɗan abu kaɗan abin da ya shafi Sayyidi Abi Abdullahi Al-Husaini. Mun yi kuka na rashin lokaci. Da muna da dama akwai wasu abubuwa da daman gaske da ya kamata a ce mun ɗan san su. To gashi ma zama ɗaya muka samu na abin da ya shafi ita dakarun sai da abin da ya shafi jikanta Imam Husaini, wanda kuma ta cancanta a bata a gwada mata kara da bangarci akan taya ta juyayi. Mimma rawa anil a'imma fi shahadatil Husaini salamullahi alai. Daga cikin abin da aka rawaito daga imamai cikin al'amarin shahada ta Imam Husaini, lawal rawal Hadrami ash-Shafi'i, wani malami ne Hadrami, ba sai na ce komai malamai sun san shi. Rawal Hadrami ash-Shafi'i, dan mazhabar Shafi'iyya ne, bi isnadihi da isnadihi inan nasa, an Rabi' ibn al-Munzir, daga Rabi'i ibn al-Munziri, an abihi, shi kuma daga babansa, kala ya ce kanar Husaini bin Ali alaihi salam, Imam Hussein dan Ali radiyallahu anhu suke cewa da yake anhuma radiyallahu anhuma, da Husainin da Imam Ali gaba ɗaya, tunda su ga ahli sunna ne, mawqifin su kenan a wajen su, mu kuma sai mu ce salamullahi alaihima. Ya kulu yana cewa man dumi'at ko dama'at ainahu fina, duk wanda idansa ta yi hawaye fina dan mu saboda abin da ya same mu, in ji Imamu Husaini dan Ali, dam'atun aw qatratun aw qatarat ainahu a fina qatratun, ko idansa ta hawaye, dam'atun hawaye fina saboda mu, aw qatarat ko idansa ta digar da ainahu, idansa ta digar da ruwa fina a cikin muqataratan, ko da ɗigo ɗaya ne, ya ce atahu Allahu wa Allah madaukakin sarki zai zo masa. Wa fi riwayatin kuma bawwa'ahu Allahu janna, atahu Allahu aljanna, Allah zai zo mar da aljanna a nan gun, ba sai ya je wani waje ba. Kun lura? Ku duba wannan al'amari. In kai hawaye akan Abi Abdullahi Hussein Allah, to sai ce a wata riwaya kuma aka ce bawwa'ahu Allahu aljanna, Allah madaukakin sarki zai dawwamar da shi a cikin aljanna duk wanda ya taɓa yin kuka akan Abi Abdullahi Husaini. Kun taɓa yi? Kaga ashe dai yanzu dai yan aljanna ne. Yaqinan rawar Shaykhu At-Tusi, Shaykhu Tusi yake cewa bi isnadihi, da isnadin sa aka an Rabi'i bin al-Munzir, daga Rabi'i dan Munzir, an abihi, daga babansa, an al-Husayn bin Ali alaihi salam, daga Imam Husayn dan Ali, kala ya ce ma min amdin qatarar ainahu fina, ba wani bawa da idansa za ta yi ruwa saboda mu, mutum yake ko ba mutum ba, qataratun dugo ko ɗaya ne, au dama'at ainahu, ko idansa ta yi ruwa a ta yi hawaye fina saboda mu, dim'atan ko da hawaye ɗaya ne. Ka san katsara shine wanda zai rinka zubowa dum'a idan ka kaji ya cika da ruwa.
Hamalatil bidam, to shine ido ta ragwai ragwai ko da ba a yi kuka ba. Shi yake cewa illa bawwa'ahu Allahu bil jannati hukuman, face Allah ya saka shi a wata fada a aljanna. Qala Ahmad bin Yahya al-Azdi, Ahmad dan Yahya al-Azdi ya ce fara'aitul Husayn alayhi salam bin Ali fil manam, na ga Husayn dan Ali a mafarki wata ran, fa qultu, sai na ce masa haddathni Mikhwalu bin Ibrahim, Mikhwal dan Ibrahim ya bani labari an Rabi'i, shi kuma ya ce a wajen Rabi'i ya ji, bin Munzir dan Munziri, an abihi, Rabi'i dan Munziri ya ce shi kuma wai a wajen babansa ya ji. Anka baban nasa ya ce wai kai ne ka faɗa. A mafarki ne wannan mutumin ya ce ya ga Imam Hussein alaihi salam yake masa tambaya. Mikhwal ɗin nan dan Ibrahimu shine ya ga Imam Hussein a mafarki, sai yake masa wannan tambaya, ce wa'annan sun ce sun ji wani ya ji ga wani, wani ya ji ga wani, har zuwa wannan da aka ce shi kuma ya ce daga babansa ya ji. Anka shi kuma ya ce wai annaka qulta, kai ka ce ma min abdin qatarat aynahu, ba wani bawa da idan za ta digar da ruwa fina a cikin al'amarin mu Ahlul Baiti qataratan, ko ɗigo ɗaya ne, Audu ma'ad, ko ta ragwai ragwai fi ainahu idanuwansa fina saboda mu Ahlul Baiti dum'atan, ko da ragwai ragwai so ɗaya ne, illa bawwa'ahu Allahu biha fil janna, face Allah ya saka shi aljanna a hukuban a wata babbar fada. Qala, sai Imam Hussein ya ce na'am, haka ne, ni ne na faɗa masa. Qultu, shi wannan Mikiwal ɗan Ibrahim ya ce to a nan sai na ce saqatatul isnadu baini wa bainak, to yanzu ba isnadi, yanzu zan ce sami'tul Husaina bin Ali bin Abi Talib ya ce allura Allahumma salli ala Muhammadin. Kaga ta yi wakila shi a lokacin yana da ɗan shakku, sai mafarki ga Imam Hussein ya riƙe magana a bakin sai ce wane ya ce wai ya ji ga wane da wane, kuma ya ce daga babansa ya ji, wai ka ce duk wanda ya hawaye saboda ku ko idansa ta ɗauki ruwa saboda ku Allah zai saka shi aljanna. Imam Hussein ya ce eh, ce to yanzu ni daga yau wannan sanadi ya tashi, ni ma rawi ne daga Husaini na ji salamullahi alai. Rawa Saduqu bi isnadihi an Ibrahim bin Abi Mahmud, daga Ibrahim dan Abi Mahmud kala ya ce qala Ridha salamullahi alai, Imam Rida amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce innal muharrama, watan Muharram, shaharun kana ahlul jahiliyyati yuharrimuna fihi alqitala. Imam Rida yake cewa watan Muharram wata ne wanda mutanen jahiliya suka haramta yaƙi a ciki, ba a yaƙi a ciki saboda ƙimarsa da darajarsa. Ba tun bayyana manzo Allah ne aka san cewa watan Muharram yana da ƙima ba, haramun ne a zuba da jini a ciki. Yace amma fasta halal fihi dima'una wa hataka fastu halat fihi dima'una wa hutika fihi hurumatuna, amma mu Ahlul Baiti aka halalta jinin mu a cikin Muharram, aka keta alfarmin mu a cikin Muharram, wasu bi fihi zararina, a ciki aka riba ce abin da ya shafi ‘'ya'yanmu ƙananu, shine zararina, kamar daga zuriya ne, wa nisa'una, aka riba ce matanmu, aka tsiraita su, aka raba su da kayan jikinsu, wa adrimatin niran wa udrimatin niran, aka kuma ruga wuta fi madaribina, a cikin shemominmu da iyalanmu suke a ciki, wanta haba ma fiha min fiƙilina, sannan aka wawashe abin da yake cikin hemanmu na dukiyarmu da muke da ita. Walam tura li rasulillah sallallahu alaihi hurmatun, ba a kiyaye kimar annabi Muhammad sallallahu alaihi fi amrina, a cikin al'amarin mu abin da aka yi mana. Inna yawmul Husayn, ranar Imam Husayn, ya ce aqrahu jufunana, ta yi wa kundukukayyanmu zane, ma'ane ta sa ranar Imam Husaini ta sa duk wani ɗan Ahlul Baiti salamun alai kowa ka gan shi a nan ɗinsa kamar yana da kwale saboda kukan Abi Abdullahi Hussein. Wa asbala dumu'ana, ta kwararo da hawayenmu, ta saki ta jaye datsin hawayenmu. Ko da yaushe muka tuno da Abi Abdullahi Husaini yake cewa Ahlul Baiti muna yin kuka, ka gani ko yake cewa abin nan wa udhilla azizana, an kaskanta mai girman mu bi ardi karbin wa bala'in, a ƙasar baƙin ciki da bala'i. Kuma yake cewa wa aurasana karb, an gadan mana da baƙin ciki wal bala da bala'i wanda har a naɗe ƙasa ba za mu manta da wannan baƙin ciki da bala'in da ya same mu ba, ila yawmil inqida, har zuwa lokacin ƙarewar doron ƙasa. Yace Fa ala misal Husain fal yabkul bakun, duk wani mai kuka yake cewa to in ya tashi kuka yayi kuka akan Abi Abdullahi al-Husain, fa innal buka'a, domin kuka alaihi akan Imam Husaini, ya huɗu dhunub, yana kankare zunubai al-idham masu girma masu wahalar yafewa wajen Allah. In kai kuka saboda Imam Husaini, Allah ta'ala zai kankare maka wannan zunubai, ya yafe maka laifuffukanka. Sun maƙala, sannan ya ce kana abi, ya ce mahaifina ya kasance. Daga waye wannan ruwaya take? Ja'faru Sadiq salamu alai zuwa ya ce to babansa Imamu Bakir, wanda shi kaga yana ƙaramin yaro aka yi kadiyar abin da ya shafi Karbala. Imam Baqir yana nan shi ma a Karbala. Ya ce da kala yana daga cikin wanda aka ribata suna ƙananan yara. Da kala shaharul Muharram, watan Muharram ya shigo, la yudha dahikan abi idza dakhala shahrul Muharram, duk sanda Imam Baqir watan Muharram ya shigo, la yura dahikan, ba za a taba ganin yayi dariya ba. Wa kanat ka'abatun abin nan taglabu alaihi, kuma raunin jiki tana rinjaye in watan Muharram ya shigo. Imamu Baqir salamu alaihi kullum za ga alamunsa na marar lafiya ne. Saboda mene? Shi a gabansa duk abin da ya faru da Imamu Hussein ya faru. Hatta yamdi minhu asharata ayyam, har sai kwana 10 nan ta wuce na farkon watan abin da ya shafi Muharram, sannan Imamu Baqir salamullah alaihi yake dawowa daidai da daidai haka, amma ba normal gaba ɗaya ba. Haka ni ko? Fa idza kana yawmul Ashura, idan ranan 10 ga wata kuma ta zo, kana zalika yawmi yawmul musiba, wannan rana rana ce ta musiba, wa huznuhu wa buka'uhu, rana ce ta musiba, rana ce ta kukan Imamu Baqir, rana ce ta bakin cikin Imamu Baqir. Wa yaqulu, yana faɗa, huwal yawmul ladhi qutila fihi al-Husayn, yana cewa wannan ita ce, yana kuka yana cewa yau ne aka kashe Husain, yau ne aka kashe Husaini. Imam Baqir salamullah alai. Warwiya bi isnadihi anar abin da ya shafi Rayyanu bini Shaibin Shabib, an rawaito da isnadin sa har wala yau daga Rayyanu bin Shabib kala ya ce dakhaltu ala Rida alaihi salam, wata rana na shiga wajen Imam Rida, amince Allah ya tabbata a gare shi, fi awwal yawmin min al-Muharram, a farkon rana ta watan Muharram, wato 1 ga wata. Faqala li, Imam Rida sai ya ce min, ya bana Shabiba, asaimun anta? Yace ya bana, ya kai dan Shabibu, yau kana azumi? Fa qultu la, ya ce masa a'a, ban ɗauki azumi ba yau 1 ga watan Muharram. Yace fa qala, sai ya ce inna hadha al-yawm huwa al-yawm alladhi da'a fihi Zakariya rabbahu azza wa jal. Ka sani yau ita ce ranar da Annabi Zakariya ya roƙi ubangijinsa mai girma da buwaya, ya ce rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Ya ce masa Ubangiji ka bai baiwa da zuriya tsarkakakkiya da ya gare ka, kai mai jin addu'a ne. Fastajaba Allahu lahu, Allah ya amsa masa addu'arsa. Wa amara mala'ika, ya umarci mala'iku, a fanadat Zakariya, suka kira Annabi Zakariya, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, yana tsaye yana sallah a gurin ibadarsa. Suka ce anna Allah yubashshiruka bi Yahya, Allah yana maka bushara da ɗa mai suna Yahaya. Faman sama hadha al-yawm, Imamu Baqir ce masa duk wanda ya azumi yau 1 ga watan Muharram, summa da Allah, ya roƙi Allah azza wa jal mai girma da buwayya, istajaba Allahu lahu kama istajaba li Zakariya, Allah zai amsa masa addu'arsa kamar yadda ya amsa wa Annabi Zakariya. Thumma qala, sannan sai ya ce ibn Shabib, ya kai dan Shabib, innal muharrama, ka sani watan Muharram, huwa shahrul ladhi kana ahlul jahiliya fi ma madha, shine watan da mutanen jahiliya abin da ya gabata ya kasance yuharrimuna fihi dhul, suna haramta zalunci a ciki, wal qital, da yaqi, li hurmatihi, saboda alfarmarsa. Fama urifat hadhihi al ummatu hurmatun a shaharu, fama urifat hadhihi al ummatu hurmatu shaharha, amma ga al'umman mu ita bata san alfarmar wannan watan ba, wala hurmatu nabiyiha, bata san alfarmar annabinta ba sallallahu alaihi wa alihi sallama. Laqad qatalu fi hadha ash-shahr dhurriyyatahu, al'umman nan ta kashe a cikin wannan watan zuriyarsa, zuriya annabi Muhammadu. Wasabau nisa'ahu, ta ribace ƴaƴansa, sun kama shi matansu a matsayin bayi. Wantahabu fiqilahu, sun wawace kayansu. Fala ghafara Allahu lahum dhalika abadan, ka Allah ya yafe musu wannan har abada, inji Imamu Baqir salamullahi alaihi.
Ya ibn Shabib, Imam Baqir ya ƙara ce masa, ya kai dan Shabib, in kunta bakiyan, duk lokacin da ka kasance mai yin kuka, fabki lil Husaini bin Ali bin Abi Talib alaihi salam, to kayi kuka ga Imam Husaini saboda musibar da ta same shi, fa innahu dhubiha kama yadhbahu al-kabash, an yanka shi kamar yanda ake yanka rago. Wa qutila ma'ahu min ahli baitihi 18, an kashe tare da Husaini daga cikin iyalan gidansa mutum 18, rajulan mazaje, malahum fil ardi shabihuna, mazajen da babu irinsu a doron ƙasa, an kashe tare da Husaini. Walaqad baqatis samawati sab'i wal arduna liqatlihi, sama bakwai, samai bakwai da ƙasai bakwai sun yi kuka saboda kisan Husaini salamullahi alaihi. Walaqad nazala ila al-ardi min al-mala'ikati 4000 linusrati, mala'iku 4,000 suka sauko daga sama zuwa ƙasa dan su taimaki Imam Hussein salamullahi alaihi. Fa wajadu qad qutila, sai suka tara an riga an gama kashe Imam Hussein salamullahi alaihi. Fa hum inda kabar shi sha'atin gabarin, suna nan mala'ikun suna birgima a gaban kabarin Imam Husaini ila an yaqumul qa'im salamullahi alaihi, har sai Imam Mahdi ya bayyana, aminci Allah ya tabbata a gare shi. Fa yakununa min ansarihi wa shi'arihim, za su kasance a cikin mataimakan Imamul Mahdi wa shi'arihim, slogan ɗin da za su dinga yin Imamul Mahdi ya bayyana, za su dinga kuka suna ya latharal Hussein, ya latharal Hussein, ya latharal Hussein, ya latharal Hussein. Wannan shine zai zamo taken mala'ikun da suke 4,000 nan kewaye da kabarin Imam Hussein salamullah alai, wanda suka zo don ba da gudunmawa suka tara an riga an kashe shi, to suna jiran mai ɗaukan fansa Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu ash-sharif. In ya bayyana za su taso tare da shi su zama cikin sojojinsa suna wannan slogan ɗin na ya lathar al-Hussein. Ya ibn Shabib, Imam Baqir ya ƙara ce masa, ya kai ɗan Shabib, laqad haddathani abi an abihi, babana wato Imam Husaini kenan, Imam Baqir babansa Imam Zainul Abidin kenan, yace shi kuma ya ji daga babansa Husaini salamullah alaihi an jaddihi, shi kuma ya ji daga kakansa Imam Ali salamullah alaihi, yake cewa innahu lamma qutila al-Husain, lokacin da aka kashe Imam Hussein jaddi kakana, inji Imam Baqir kenan, da aka ce da aka kashe kakana Hussein salawatullahi alai, aminci Allah ya tabbata a gare shi, yace mataratis sama'u daman, sama ta yi ruwan jini, wa turaban ahmar, ƙasa ta yi ja. Yabna Shabib, ya kai dan Shabib, in bakaita alal Hussein alaihi salam, in kai kuka saboda kisan Imam Hussein, aminci Allah ya tabbata a gare shi, yake cewa abin nan hatta tasira dumu'uka, ya zama hawayenka ya gudana ala khaddaika, akan kundukukinka kumatu, gafarallahu laka kullu dhanbik, Allah ya gafarta maka duk zunuban da kake azanabtahu da kai, sagiran kana au kabiran, kaba'ira ce kai ko kuma sagira, ƙaramin zunubi ne ko babba. Ya ce masa qalilan kana au kathiran, ƙaramin zunubi ne ko mai yawa, ko kuma hawayen naka da ya zuba mai yawa ne ko kaɗan. Ibn Shabib, Imamu Baqir ya kuma ce kai dan Shabib, inna sirraka an in sarraka an talqillaha azza wa jalla wala dhanba alayka, in zaka ji daɗi a ce ka haɗu da Allah baka da zunubi, ka je wa Allah a ma'asumi. Fazurul Husain alaihi salam, ya ce to ka ziyarci Imam Husain alaihi salatu wassalam, in ji Imam Baqir. Duk wanda yake so ya tadda Allah gobe kiyama ya je lahira ba zunubi tare da shi, ya ce to fazurul Husain alaihi salam, ka ziyarci Imam Hussein min ba'idin aw qarib, a kusa ko a nesa. Ibn Shabib, in ji Imam Baqir ƙara cewa kai dan Shabib, in sarraka an taskuna al-gurfa gurafal mabaniya fil janna ma annabi wa alihi salawatullahi alaihi, in kana so ka zauna a cikin A gurab, manya-manyan ɗakuna da Allah ya gina a cikin aljanna tare da annabi da iyalan annabi. Ya ce fal'an katalatal Hussein, ka ce Allah ya tsinewa waɗanda sai kashe Imamu Hussein. Allah ka tsinewa waɗanda sai kashe Imamu Hussein. Allah ka tsinewa waɗanda sai kashe Imamu Hussein. Allah ka tsinewa waɗanda sai kashe Imamu Hussein. Ya ibn Shabib, Imam Baqir ya ƙara cewa ya kai ɗan Shabib, in sarraka an yakuna laka min ath-thawabi mithlu ma liman istashhada ma al-Husayn, in kana so ka samu lada irin ladan wanda suka yi shahada tare da Imam Hussein alaihi salam, fa qul mata dhakartahu, duk sanda ka tuna Imam Hussein ka ce ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima, ya laitana kunna ma'ahum fa nafuza fawzan azima, ya laitana kunna ma'ahum fa nafuza fawzan azima, ya laitana kunna ma'ahum fa nafuza fawzan azima. Yace in ka faɗi wannan kalmar duk lokacin da ka turo Imam Hussein ka ce ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima, to za a rubuta maka ladan wanda ya je fafatawar Karbala ya shahada a can. Ibn Shabib, inji Imam Baqir kuma ce ya kai dan Shabibu, in sarraka an takuna ma'ana fi darajati, in kana so kasance tare da mu a matsayi al'ali maɗaukaki fil jinana aljanna, ya ce fahazin li huznina, kai bakin ciki ranar bakin cikin mu, ka damu da ranar damuwan mu, wafrah li farhina, ranar farin cikin mu kai farin ciki. Wannan babbar sunna ce Imamu Baqir yake dora Ibn Shabib akai. Farin ciki da farin cikin Ahlul Baiti, bakin ciki da bakin cikin Ahlul Baiti zai dora mutum a dandamalin da za su zauna gobe kiyama a aljanna, salamullahi alaihim. Sai yake cewa wa alaika bi walayatina, sannan abin nan fid darajatil ulya fil jinani, ya ce fahazin li huzinna wa frah li farhina, kuma wa alaika bi walayatina falau anna rajulan tawalla hajaran, kuma ina jan kunnen ka ka kankame mana, fa alaika bi walayatina, ka kankame mana komin kunci komin wahala. Yace fa in falau anna rajulan, ka sani wallahi inda mutum tawalla hajaran zai ce dutse ne shugabansa, ya ce la hasharahu Allahu ma'ahu yawmal qiyama, wallahi da dutsen nan Allah zai tada shi gobe kiyama ballantana. Saboda haka kar ka yadda ka je wani waje ka ce ba mu ne shugabanninka ba, ka makale maka mana a matsayin shugabanninka, ko mun kunci ko mun wahala, duk abin da ya same ka ya same ka, to gobe kiyama muna tare da kai. Warawal Majlisi bi isnadihi an Abdul Malik qala, Majlisi ya kawo ruwaya daga Abdul Malik yake cewa sa'altu Aba Abdullahi alaihi salam an saumi Tasu'a wa Ashura. Na tambayi Abi Abdullahi, amincin Allah ya tabbata a gare shi, akan azumin Tasu'a da Ashura min shahril Muharram, a watan Muharram. Faqala, sai ya ce Tasu'a yawmun husira fihi al-Husayn wa ashabuhu bi Karbala. Tasu'a ita ce ranar da aka zo aka tsare, ba mi mun yi shi ibn Hisar ba, to yawmun husira fihi al-Husayn wa ashabahu ita ce ranar da aka zo aka hisari, aka katange, aka tsare a Imamu Husaini wa ashabahu da sahabbansa bi Karbala, a Karbala. Wacce ma alaihi khailu ahli Sham, aka tattara masa dawakan mutanen Sham, wa anaku alaihi, aka gurfana masa da raƙuman mutanen Sham. Wa Farah bin Marjanata wa Umar bin Sa'ad bi abin nan tawafir khayl. A lokacin nan dan Murjana la'anatullahi alaihi yayi farin ciki, wa Umar bin Sa'ad la'anatullahi alaihi yayi farin ciki, iya farin ciki, bi tawafiril khayl, da ganin taron dokunan da suka tattaru, wa kasartuha, da yawanta, sun zo su kashe Imam Husaini. Wastad'afu fihi al-Husaini, kuma aka raunata, aka karantar da abin da ya shafi guziri na Imam Hussein wa sahabahu da sahabbansa. Wa aikanu, suka sami yaƙini annahu la ya'ti al-Husaini nasiran wala yamudduhu ahlul Iraq. Suka sami yaƙinin ba wanda ya isa ya zo ya taimaki Husaini, ba wanda ya zo ya isa ya shigo cikin rundunarsa ya ƙara masa yawa, saboda sun hana shiga, irin kwatankwacin yadda aka yi a gyalle su lokacin da bala'i ya bala'i, ya zama tana aka rinka tare yan uwa a hanya, wanda ya kama hanya zai tafi, a hanya za a kashe shi, bai isa shiga ba. Sun yi tsaron da suka hana a iya kawo Imam Hussein gudunmawa, ballantane kuma a zo a ƙara masa yawa. Sai yake cewa sun yi farin ciki da wannan rana ta, a wannan rana ta Tasu'a ne wannan ya tabbata. Yace sai yake cewa bi abil mustad'afil garib, Ya zamo sun tsaya, na rantse abin nan tare da babana mustada'af, wanda aka raunana masa rinduna, algarib, baƙo a daji, ba shi da kowa, ba gida gaba ba gida ba. Sun makala, sannan sai ce wa amma yawmu Ashura, amma ita yawmin ranar Ashura, fa yawmun usiba fihi al-Husainu sari'an. A wannan rana ne ya zamanta na cewa aka sami Imam Husaini kwance a balarin daji, baina ashabahu, tsakanin mataimakansa, wa ashabahu haulahu, mataimakansa suna gefensa, sar'a, dukkaninsu kowa a kwance, uratan, an musu tsirara, ba wanda aka bari da kaya a jikinsa. A fasaumun ya kunu fi zalikal yau, Imam Baqir ya ce masa, kana jin zai yiwu mu yi azumi a wannan rana? Kalla, ya ce wallahi ba zai yiwu ba. Wa rabbul bait, na rantse da ubangijin ka baitul haram, ina maka rantsuwa da ubangijin mai haram, ba wani mumini da zai azumi a ranar Tasu'a ko ranar Ashura. Ba huwa yawmu saumun, ba ranar azumi bace, inji Imam Baqir salamullahi alai. Wa ma huwa illa yawmu huzn, ba komai bace illa ranar bakin ciki, wa musibatin, ranar musiba, dukilal ala ahli sama, musibar da ta faɗo wa mazowa sama daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, wa ahlil ard, ta faɗawa ma'abuta ƙasa daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, wa jami'il muminin, musiba ta afka akan dukkanin muminai, wa yawmu farahin wa sururin libni Marjana, ranar farin ciki ce da annashuwa ga ɗan Marjana la'anatullahi alaihi, wa ali Ziyad da ali Ziyad, wa ahli Sham da mutanen Sham, ghadaballahu alaihim, Allah ya tsine musu, Allah ya fishi gare da su, wa ala dhurriyyatihim, da zuriyarsu. Wa zalika yawmun bakat jami'u buqa'ul ardi, wannan ita ce ranar da gaba ɗayan farfajiyar ƙasa na doron duniyar nan ta yi kuka, kala buku at Sham, banda ƙasar Sham, ita kaɗai ce garin su Muawiya la'anatullahi alaihim. Faman samahu aw tabarraka bihi, duk wanda ya azumi a ranar Tasu'a ko Ashura, aw tabarraka bihi, ko ya nemi albarka, ya ce Allah ya bashi albarkar ranar Ashura da Tasu'a da Ashura, ya ce hasharahu Allahu ma ali Ziyadin, abin nan mamsukhul qalbi, za a ta da shi tare da ali Ziyadin mai shafaffiyar zuciya la'anatullahi alaihim, kuma masqutan alai, suna cikin fishin Allah. Wa man iddakhara ila manzilihi dhakhiratan aqabahu Allah ta'ala nifaqan fi qalbihi ila yawm yalqahu. Duk mutumin da ya tanaji wani abu na alheri a ranar Tasu'a ko Ashura, shi yasa mabiya Ahlul Bait ko kasuwa ba a zuwa, ba a zuwa noma, ba a zuwa gona, ba a komai a ranar Tasu'a da Ashura, ranar bakin ciki ce. Imam Baqir ya ce duk wanda ko ya tsautsayi ya tattali wani abin alheri a ranar Tasu'a ko Ashura, ya kai gidansa da niyan zai ajiye a gidansa dan ci da iyali ko kuma tattali na wani abu na rayuwar duniya, sai yake cewa abin nan a aqabahu Allah ta'ala nifaqan, Allah madaukan sarki ya jefa masa munafunci fi qalbi, a zuciyarsa, ila yawmi yalqahu, har ranar da zai haɗu da Allah, kar Allah ya masa albarka. Ko da wannan mutumin a yanzu yana raya, shi mabiyin Ahlul Bait ne. Duk wanda ya tanadi wani abu na alheri ko ya neman albarka da ranar Ashura, ya ce wanda albarka, Allah ya ƙwace masa albarka. Wa an zai barakata anu, Allah ya kwashe albarka ga barinsa, wa an ahal baitihi, da iyalan gidansa. Kai wala mutane su la'akar shi hankali da wannan al'amarin. Mutane suna wasa da wannan bala'in na wannan ranar, musamman abin da ya shafi ma'abuta wilaya ga Ahlul Baiti. Ha gani ko wa waladuhu, da ɗansa, wa sharakahu shaytanu fi jami'i zalika, kuma Allah ya haɗa shi abokantaka da shaidan a cikin al'amuransa na rayuwar duniya gaba ɗaya. Wanda ya yi wanda ya tattali wani abu ko ya tabarruki ko ya nemi albarka da ranar Ashura, ba zaman juyayi ko Tasu'a ba. Ga tsinuwan da Imam Baqir salamullahi alaihi yayi a madadin manzon Allah, a madadin Imam Ali, a madadin Imam Hassan, a madadin Imam Hussein, a madadin sahibul asar wa zaman, arwahuna lahu fida. Qala al-Mufid, Mufid yake cewa qala Ali bin al-Husayn Zain al-Abidin alaihi assalam, Imam Ali Zain al-Abidin dan Husaini ya ce fasamitu abi yaqulu, na ji babana yana cewa li ashabi, da sahabbansa, Imam Husaini kenan, yake cewa asna ala Allah, ina yabo ga Allah madaukakin sarki a sanat sana, Kyakkyawan yabo. Wa ahmaduhu, ina gode masa, ala sarra'i wa darra, akan farin ciki da lokacin bakin ciki. Allahumma, yake cewa Allah, inni ahmaduka, ina gode maka, ala an karramtani, ala an karramtana bin nubuwa, ka karrama mu da annabta, iyayenmu ne da annabta. Kaga wa allamtana alquran, ka sanar da mu qur'ani, wa waffaqtana fi dini, ka kuma ka mana muwafaqa da addini, muke addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waja'alta lana asma'an wa absaran, ka sanya mana ji da gani, wa afidatan, ka sanya mana kuma fahimta. Faja'alna mina shakirina, Allah ka sanya mu daga cikin masu yi maka godiya. Amma ba'ad, Imam Hussein ya gama shimfiɗa, ya ce to amma bayan wannan bayani, fa inni la a'lamu ashaban awfa wala khairan min ashabi, wallahi ban san wasu sahabbai ba masu cika alkawari mafi alheri sama da sahabbai na, wala ahal baitin abarru wala ausalu, ban san wasu iyalan gida ba masu alheri na zumunci ko masu sadar da zumunci min ahal baiti sama da iyalan gidana. Fajazakumullahu anni khairan. Imam Hussein ya ce Allah saka muku da alheri. A daren abin da ya shafi da washe gari zai zama tana cewa Imam Hussein ya yi shahada. Ala wa inni la adhunni yawman lana min haula'i, ya ce wallahi ni ina bana tsammanin muna da wata rana da ta rage mana min haula daga waɗannan mutane. Ala wa inni qad udhintu lakum, na ba adhintu lakum, na ba ku izini. Fantalaqu jami'an, gaba ɗaya kowa ya kama gamansa, fi hillin, cikin halalci. Laisa alaikum minni zimam, ba ku da haƙƙi a kaina, kun yi iyayi, kun cika alƙawari, ku tafi, wayannan mutanen kashe ne za su, kar ku zauna kisa ya shafe ku. Hadha lai, ku bi wannan dare, qad gashiyakum, wannan daren ya zama muku sutura, ku sulale. Fattakhazuhu jamal, ku ɗauke shi a matsayin raƙumi da za ku hau ku gudu, ku bar ni ni kaɗai, waɗannan mutanen ni kan ba zan sallama musu ba, kuma ni ba inda zan je. Fa qala lahu ikhwatuhu, sai yan uwansa suka ce masa, wa abna'uhu, da ƴaƴansa, wa banuhu, wa abna'uhu wa banuhu, da ƴaƴansa da ƴaƴan, wa banu akhihi, da ƴaƴan uwansa, da ƴaƴan dan uwansa, abin nan, wa abna Abdullahi, da ƴaƴan Abdullahi bin Jafar dan Jafar Dayari, ƴaƴan Sayyida Zainab kenan, ƴaƴanta guda biyu, su ma suka ce da Imam Hussein, lam naf'al zalika, wallahi ba za mu yi haka ba, ba za mu bakka a nan ba, linabqa ba'daka, dan mu wanzu bayan an kashe ka. La arana Allahu zalika abadan, kada Allah ya gwada mana wannan mummunar rana da za mu rayu baka nan ba. Yace buddu abin nan, buddu ahammu bi hadha alqawl al-Abbas, mafifici ba da bi hadha alqawl, kai abin da ya shafi bada'ahum bi hadha alqawl al-Abbas bin Ali bin Abi Talib, wato Abul Fadl, shine ya fara ga masa, ya ce wannan magana da ka faɗa mu ba za mu yi aiki da ita ba, ba za mu tafi bakka a nan ba, kada dan mu wanzu a duniya, kar Allah ya gwada mana ranar da za mu rayu kai baka nan. Ibn Ali wata bahul jama'a, sauran jama'a gaba ɗaya suka biyo bayan sa alaihi, a gare shi. Fatakallamu bi mithlihi, suka yi magana irin nasa, wa nahawu, da irin abin da ya faɗa. Faqala al-Husayn alayhi salam, Imam Husayn ya ce, ya bani Aqil, ya ku ayan Aqili, hasbukum min al-qatli, kisan da aka yi muku ƙwaya ɗaya ya ishe ku, bi Muslim, kisan da aka yi Muslim bin Aqil a Kufa. Fa zahabu antum faqad azantu lakum, ku tafi ku kar a kashe ku, tunda ai an kashe muku babanku, ku tafi kar a kashe ku, wannan kisan ɗaya ya ishe ku. Qalu, suka ce, subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah. Fa ma yaqulun nasu, me mutane za su ce da mu in mun tafi? Yaquluna inna tarakana shaykhana wa sayyidina, mu je mutane su dinka cewa mun baro jagoran mu, baban mu, wa bani umumatana, kuma da ƴaƴan ammomin mu, khairul a'mam, wanda duk duniya ba ammomi irin su, walam narmi ma'ahum, ba mu tsaya mun harba kibiya tare da su ba, bi sahamin, da kibiya, walam nut'anu ma'ahum birimhim, ba mu harba, ba mu suka da mashi ba tare da su, ko ba a harbe mu da kibiya irin harbin da aka yi masa ba, a soke mu da mashi irin sukan da aka yi masa ba.
Suka ce masa walam nadrib ma'ahum bi sayfin, ba mu sara da suka ba, ko walam nudrabu ma'ahum bi sayf, ba a sare mu da takobi tare da su ba. Yace wala nadri ma sana'u, ko ba mu san me aka yi musu ba, me suka yi. La, suka ce wallahi ma nafa'al walakin nafdika bi anfusina wa amwalina. Suka ce wallahi ba za mu ba, za mu tsaya mu kare ka da rayukanmu da dukiyoyinmu wa ahalina da iyalanmu, wa nuqatilu ma'aka, za mu yaƙi tare da kai hatta nar da maulida, sai mun je inda ka je. Yake cewa faqabbaha Allahu al'aish ba'daka, Allah ya la'anci rayuwa bayan ka, in ji ‘ya'yan Muslim bin Aqil. Wa qama ilaihi Muslim bin Ausaja, Muslim dan Ausaja ya miƙe gaban Imam Hussein, fa qala, ya ce a nahanu nukalli anka, mu ne za mu tafi baka, wa bima na'diru ila Allah, wani uzuri za mu gaya wa Allah fi ada'i haƙƙika, wajen sauke haƙƙinka da yake a kan mu. Amma ya ce wallahi saurara ku ji, ina nan tsaya da Allah, hatta ut'anu fi sudurihim, wallahi to ba ta at'anu fi sudur, sai na soki ƙirjin waɗannan mutanen birumhi da mashina, wa adribuhum bi sayfi, wallahi sai na sare su da takobina. Ma thabattu qa'iman, mutukan ina tsaye, kuma ma thabata qa'imahu fi yadi. Wallahi ya Husaini, duk bala'in da za mu faɗa waɗannan mutanen sai na soki rabona, sai na sari rabona, matuƙar ina tsaye sandan takobina da mashina suna hannuna, sai na yi haka a gabanka ya ibn Rasulullah. Walau lam yakun ma'i silahun, wallahi ko na kai ba ni da takobi a hannuna, uqatiluhum bihi, wanda zan yaƙe su da shi. Yace laqadhabtuhum bil hijara, wallahi sai na rinka ɗiban dutse ina jifan su haka har su shahadantar da ni ya Husaini. Wallahi yake cewa na rantse da Allah, na nukhallika, ba za mu tafi bakka ba hatta ya alama Allahu inna qad hafazna ghaibata rasulihi fika. Wallahi ba za mu tafi bakka ba sai Allah ya mana shaida mun kiyaye fakuwar annabi manzansa a cikin haƙƙinka, sai Allah ya mana shaida mun yi iya iyawanmu. Amma wallahi law qad alimta anni uqtalu, in ji wannan dan Ausa ya ce wallahi ya Husaini, da na san cewa anni uqtalu za a kashe ni, summa uhuya, Allah ya ƙara a raya ni, summa uhuraqu, sannan a ƙone ni, summa uhuya, sannan a ƙara raya ni, summa uzra, ya ce ya fa'alu zalika bi 70 marra, a kashe ni, a ƙone gawata, a zuba tokata a kogi, Allah ya ƙara raya ni, su ƙare min haka, in za a yi min haka so 70 marratan. Ya ce ma fara katuka, ba zan rabu da kai ba hatta alƙa himami dunaka, wallahi ni ma sai na haɗu da humami dunaka, sai na haɗu da mutuwata, shine humami, sai an kashe ni gaba gare ka. Wa kaifa la af'al zalika, me zai hana ni in yi wannan? Wa inna ma hiya qatlatun wahidatun, kisa ɗaya tak, ko 70 za a yi min zan tsaya balanta dan kisa ɗaya. Sun mahiya alkarama, sannan kuma ya maulana, ka san na san cewa a kashe ni ina ba kariya matsayi ne mai girman gaske, allati lan qada'a laha abadan, karama ce wadda ba ta da ƙarshe. Wa qama Zuhairu bin Qaini rahimahullah. Ban sani ba, muna ce muku lokaci. Wa'annan dakarun Imam Hussein salamullahi alaihi, lokacin da ya ba su dama, ɗaya bayan ɗaya suke tashi suke bayani, da ya ce su tafi, ya ba su izini su bi dare, ba su da laifi a kansa. Ya ce da 'ya'yan Muslim bin Aqil kisa ɗaya ya ishe ku. To gashi nan ɗaya bayan ɗaya yana kawo mana abin da ya shafi dakaru na gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mataimaka Imam Hussein alaihi salam, yana ba su dama, kowa yana bayanin iyayensa. To mun sha jin wannan daman daga bakin malamai da suke gaya mana dangane da abin da ya shafi haƙƙi na Abi Abdullahi Hussein salamullahi alaihi. To saboda yanayin lokaci da kuma takaitawa masu son su ji menene ya faru da Abi Abdullahi Hussein salamullahi alaihi, to za mu takaita a nan gurin, da zumman Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana bala'i na rayuwa da ake ciki dalilin jinin Imam Hussein salamullahi alaihi, ya taimake mu, ya ban mu tare da Malam Zakzaki duniyar mu da lahira mu, ya ba mu sabati har zuwa lumfashin mu na ƙarshe muna tare, ya bar mu da shi a kabarin mu, ya bar mu da shi in an yi tashin kiyama, a dan darajar sabatin da almajirai mataimaka da 'ya'ya na Imam Hussein suka yi masa salamullahi alaihi.
Muna tawassuli da wannan. To a ƙarƙashin wannan har wala muna tawassuli da shi cewa na san daga Sokoto an gama abin da ya shafi mazahara ta Ashura. Akwai yan uwa da za su koma gida, ya zama barayin daji suka tare su. Duk da bisa al'ada mun san cewa wa'annan mutanen suna da ɗan ɗaga ƙafa ga abin da ya shafi almajiran Malam Zakzaki, musamman in har akwai alami. Mun ka kama sasalai na mutanen da aka kama da daman gaske wanda suke ce inda alami suna ƙyale mutum har su ce ma ko ai an gama zalunta ko a Zariya ko wallahi ba mu san ku ne. In kuma sun riga sun je daji suka fahimci mutum almajirin Malam Zakzaki ne, sai su ce ai ba mu san kai ne ba, gashi kuma har an riga an sama ta sani. An lura? To sai zaman tana wannan da alami kuma har da sistoci suka kama a wajen da baƙaƙen kaya da tutoci na mazahara, ga sistoci da shigansu na kowa dai da shigansu na Ashura. An lura? To sai zaman tana cewa suka tare motan suka ɗebe su, kuma sannan ya zama tana 'yan gida ɗaya suka zaɓa su kwasa. 'Yan gida ɗaya ya aka yi suka san su duk 'yan gidan, 'yan gida ɗaya, har sai da ma ɗaya daga cikin 'yan gidan ana ce masa Aminu, da ya ga an ibi duk matan gidansa an iba an ɗora su a babura. Har wani yake cewa da asuba ne ma za su fito daga takakume su tafi, suna hawa mota. To ɗaya motar ta kusa cika ba guri, sai kusa da wani namiji, sai take cewa ita ba za ta zauna a kusa da maza ba, sai dai ta haƙura da zuwa mazahara. Wai sai ga wannan fulanin a wajen da suke kama suke nuna da ke keshe kike shewa ba za ki zauna kusa da maza ba hayin da za ku tafi ko to gashi za mu maza za su ɗauke ki akan babur. Ya aka suka sani da asuba fa za a taso, duk yan tafiya ne a wajen. Ya aka suka sani kuma suka san ita ce ta faɗa kike shewa ba za ki zauna kusa da maza ba a mota ko to gashi maza za ki zauna da maza akan babur. To shi ɗayan daga ciki ma har ya zama tana cewa ya ce wallahi ba zai yiwu a ce duk yan gidansu ne za a yi ba, dole sai an rage. Ya tare gaban babur ɗin ya hana su tafi. Nan da hannunsa ya ture wata sassa daga kai, matar yayansa ce ma ana janta suna ja da haka dai ita wannan ita ma ta escaping, yanzu haka hijabinta a yage yake. To abin da nake faɗa wannan shiri ne, kuma insha Allahu sirri yana tonuwa yanzu ma zai ci gaba da tonuwa. Kun san yankin Sokoto daman babu dakarun sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha sai can. To kuma gaban su tun kafin ma a fito, tun ana kwana 7 ga wata, akwai wanda suka zo suke ta ba kuna cewa za ku Sokoto mazahara ba, to a je a taka kwaltan mu gani, a je a taka kwaltan mu gani. Kuma daga dawo wannan yanzu da su aka je, duk cikin su ba wanda ya zo ya ce ya muka ƙara ji. Duk irin wannan gungun ɗin da suke wannan abubuwan, ba wanda ya zo ya ce ya muka ƙara ji da shahada ba da ta shahada, ba wanda ya zo ya ce aka ƙara ji abin da ya faru. Amma duk mutanen gari hatta da amawa suna zuwa gidan kullum cike yake, amma har yau da cikinsu ba wanda ya je. To ba mun ce wani abu ba, amma wani abu yana faruwa, sirri yana zuwa, sirri yana tono. Kuma Allah sai ya muna mata wasali da Imamu yanda Allah ya tonawa Banu Umayya asiri. Allah ka tona asirin waɗanda suka yi wannan ƙulle-ƙullen duk girman su ko su wane ne, to Allah ka tona asirin su. Amma yanzu ma ɗin ya tono, ka san su ba ɓoye za su yi ba Fulani ko yawwa. Kuma ko da na hannun nasa yanzu kun sa su sun kashe su, to dai an ji data ta fito da yawa, ka gani ko? Lokacin da suka bugo waya aka ɗaga, shi wannan aminin da yake jarumin gaske ne, dama ana ta jin ma saboda ba zai raga musu ba kar ya zama tana cewa sun ma kashe shi. Da suka bugo waya suka kira gida, sai suka bashi, sai ya ɗaga yake magana da wani bawan Allah, yake faɗi sunansa, yake cewa ga muna hannun waɗannan maƙiya Allah a cikin daji. Suna ji fa suna tsaye, ga muna hannun waɗannan maƙiya Allah a cikin daji. Yace to ya ake cike? Ce a ba dai wani abu, duk iya zuwa mu dai ba wani abu da suka yi mana har zuwa yanzu ɗin nan. Sai ya ce to sai suka karɓa. Ta kun gida yan uwan ku suna nan lafiya lau ko? Ce i. To yanzu me za a yashe ku kawo miliyan 50 hai mu sako musu su ko? To wai sai dan uwan ya ce masa mu ba za mu ba ku miliyan 50 ba, miliyan 3 za mu ba ku. To shi kenan hai mu je mu yi shawara dawa. Ba a taɓa jin sun faɗi wannan ba. Bari mu yi shawara ko ba ku lura ba, bari mu aje wannan nukuda ita ma. Kwanakin can akwai wani mutum da ya surutu ya ce za su ɗauki na farko dai Mutanen UG ba nasu ba ne. An yi audio ɗinsa za a saki, na ce a ku bashi kakku saki, mu dan jira kila a ƙara wani abu. Ashe sai ya ce wai mutanen UG ba almajiran sai da ba ne ba, sai suke ce kaza kaza su menene da har yake kiran suna duk wanda ya kira sunan su mun ji. To ƙarshe har yake cewa za su kafa kwamiti na bincike daga ina mutanen UG suke samun kuɗin da suke gudanar da ayyukansu. To ina jin yanzu binciken da suka fara, binciken ne suka fara. An lura? To ta Allah ba tasa ba, asiri zai tono, ya ma tono, kuma wallahi za su sha mamaki. Amma ba fa wani mu, ai mu ba ma kisa, ba ma haɗa kai da makasa. An lura? Ba ma kisa, amma duk mutumin da ya ga yana kisa ko kuma yana haɗa kutun gwila da jahiliya ko kuma da 'yan daji, to wannan abin akwai ban mamaki a ciki. To amma insha Allahu 'yan uwa suna nan lafiya, amma a ci gaba da manya-manyan addu'o'i daga ciki Allah ya tona musu asiri wa 'yan da haɗin bakin su suna nan da a firgice yanzu, duk jiki ya yaushi. To wa ya sa kuka sa hannunku a ciki? A gani ko? Har da wani wanda babban mutum ne ya kira shi ya ce masa ya je gidan ya gaisuwa, amma kasa zuwa ya yi sako ya aika ya ce wani ya ce yana muku gaisuwa, daga cikin masu kulle-kullen makircin. To dama har ya bambancin fahimta yana sa haka ya zama tana irin wannan matsayin ya zama haka. Kuma a haka mu yadda da ku mu bi ku, mu ma mu zama irin kuma shaya jini. To ire-iren waɗannan ban to shi wancan ɗin da ya ce za su kafa kwamiti da maganganun da ya yi, to ina jin daga cikin binciken ne. Kuma su waɗannan bayan Allah ɗin kaga ƴar gona ma suka samu, ƴar ƙarama ce suke noman shinkafa. Dan me? Saboda hidimar sai da gari ta kora. To baƙin ciki ake. Sun noma shinkafa za su yi hidima akan sai da gari ta kubra. Yanzu ma gama karanta tarihin sai da gari ta kubra ko? To a hanyar ta muke ba matsala. Duk abin da wani munafiki da kahiri, in ma kahiri na mutum da munafikin Allah, duk abin da zai je ya ci gaba da yi da kulle-kulle da a ina ko a ina mutum yake, to ya je ya ci gaba da abin da yake. Amma dai lalle yanda Allah ya tona asirin Yazidu da Muawiya, haka Allah zai tona asirin duk wani mai yazidanci ba yazidi. Mu kuma Husainawa muke, tare da Imam Husaini muke da kakarsa sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha. Duk abin da za ku yi ku yi, amma Allah muna roƙonka dan darajar sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha, dan darajar Imam Hussein da jininsa da ya zuba da jinin shahidan da aka zubar a abin da ya shafi Karbala, ka ƙaro gudunmawa. Yanzu ma nake ganin wani sako ko shi ma daga wani bawan Allah da ya ce ya ba sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha. To kun ga irin yanzu wasu ne daban bayan Allah masu tsoron Allah, masu ƙauna sai da Khadija. To wannan ma ɗazu wani ya kawo mai bakin ciki sai dai ka mutu ko kuma duka kashe mu. In kun kashe mu kuma akwai wasu. Sai da Khadija Kubra salamullahi ta'ala alaiha, Allah ya ga dama ne a santa. Ka gani ko kuna yi Allah yana yi. Ko ga abin da kuka yi can kun kulla kulla kullan ku da binciken da waye, ga abin da ya fito yanzu, ga abin da ya fara zuwa. Kuma ita mutuwa hanyar mu ce dama ko yanzu muka ji daga bakin Ansarul Hussein suke cewa kar Allah ya gwada mana rana da za mu guji mutuwa saboda kai. To kar Allah ya gwada mana rana da za mu guji mutuwa saboda sai da Khadija da Kubra. Duk cikin mu nan ko da yake kan ce ni dai na shirya, in dai akan sai da Khadija da Kubra ne ba matsala, amma saboda kada na zalunci wanda shi yana da ɗan sauran budget ko a in dai a wannan duniya ce, in dai kan sai da Khadija ne ko a ku zo ku tura mu wajenta ta tarbe mu. To ala akalla wannan dai shine ɗan tsokaci ne akai domin a san halin da ake ciki, sannan kuma a ci gaba da addu'a. Da muna da addu'o'i ko yawwa sari'ul ijaba ɗin nan, to ku ɗauko ta ku yi ta yi. Allah ya tona asirin yan kutun gwila da fulanin dajin masu kake a daji da masu kake a gari da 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 shi. Allah ya ƙara tona musu asiri alfarman Muhammadu Rasulullahi wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Mu karanta ziyarar sai da Khadijatul Kubra duk ciki, ba za mu karanta ziyarar Imam Hussein ba, ta'aziyya muke wa kakarsa sai da Khadija. To za mu karanta ziyararta ne a madadin ta Imam Hussein da kuma tawassuli kan abin da yake faruwa. Su kuma ƴan uwa Allah ya ƙara musu sabati, su kuma fulanin dajin kaman ba 'ya'yan ɗan Fodiyo ba, Allah ya ƙara musu razani daga abin da aka sa su yi, kuma ya ƙara musu cika alƙawari su fitar da sirri alfarma annabi da iyalansa insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alayki ya ummal mu'minin.
Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata Zahra sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man anfaqa malaha fi nusrati sayyidil anbiya wa nasarahu mastata'at ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل. فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع الصلاة على محمد وآل محمد.